Ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To masu tafiya ko masu bibiya, in ba a manta ba, a wannan sirri na mallakar rauhani ko hadimi, zoben nan mun ba da shi, kuma alhamdulillah dama mun faɗa muku shi guda takwas ne ko guda shida ne ko guda huɗu ne, kuma alhamdulillah wanda duk aka ba ma yayi. Kuma ba mu taɓa sa wani sirri da Allah ya kawo jama'a ɗaukaka, ya kawo musu kuɗin da za su yi jari sama da wannan zobe da muka kawo ba. In ba ku manta ba, muna yawan maimaita shi, duk da zobe ne wanda wajen aikin shi shi yana da kashe kuɗi, amma insha Allahu za mu yi bayani. Zobe ne na mallakar hadimi, na mallakar rauhani. Manya-manyan hadiman da suke a fannuka na kuɗi su ne suke da wannan zobe a masarauta na jinnu. To jama'a, bayan wannan sirrin mallakar rauhani da na baku, to ga yadda ake mallaka aljani, ruhani da aljani da ayyukansu. Aljani da rauhani ayyukansu ba ɗaya ba ne, duk jinsinsu ɗaya ne. Aljani yakan taimaka akan kowane irin aiki, komai ƙazantarsa. Akwai aljanin da zai taimaka maka wajen aikata shi. Misali, aljani zai taimaka maka ka zama shahararre wajen caca ko wajen sata ko wajen wani abu da ya saɓa ma Allah. Allah ya kiyashe mu, kuma Allah ya sa ba mu daga cikin wasu da za mu kamanta irin waɗannan ayyukan. Ruhani baya haka. Akwai maza masu son su auri matar da tafi ƙarfinsu, kamar wata shahara ko wata shahararriya mai kuɗi ko 'yar mai kuɗi ko 'yar masarauta ko 'yar mai mulki da dai sauransu. Ko mutum yana so ya zama shahararre akan harkar kasuwa ko harkar siyasa ko harkar ƙwallo ko harkar kasuwanci ko harkar aikin gwamnati ko harkar ko ma dai wace irin harka kake yi. To insha Allahu aikinsa sai aljani. Zai iya dakatar da neman ka. Haka ma ɓangaren cutar da mutane ba su san maganinta ba, babu kalar da aljani baya yi. Kowanne za ka iya sa shi ya aikata duk wani abu da kake so, amma ruhani baya haka. Don haka duk malami wanda yake da taka tsantsan da tsintsini, wanda ba harkoki zai irin na caca ba, ruhani ya fi dacewa da shi. Ruhani duk wata hanya da za ta saɓa ma Allah baya cikinta. Sai dai shi dai zai taimake ka cikin harkoki wadda ba su saɓa ba, ka samu ɗaukaka a kan kasuwarka ko sana'arka ko harkarka ta almajiranci ko kuma harkokinka na duniya, ko samun kariya ta san yadda zai zama jama'a su san ka a rayuwa mai kyau. Idan kana samun 1,000, to idan ka samu rauhani, da izinin Allah za ka koma kana samun naira 10,000. Idan kana samun 10,000, za ka koma kana samun 100,000 insha Allah. Daga 100,000 kuma har zuwa miliyan 1, har zuwa da abin da Allah ya nufa. Kuma ruhani mutum ne da yake kawo kuɗi, yake kawo dukkanin jama'a, kuma yakan taya ka harkokinka na makaranta. Idan kasuwancinka ko sana'arka ko almajirancinka bai wuce an anguwarku ba, to insha Allahu mallakar rauhani zai zama sanadin da za a san ka a garinku, a ƙasarku, kai har da ƙasashen waje da izinin Allah. Ruhani baya cutar da mai mu'amala da shi, baya son mutumin banza. Don haka ma ake bin cike daga cikin abubuwa kafin da sunanka da na mahaifi, kafin ma ka yi hulɗa da shi, wanda za ku zauna lafiya da shi. Ruhani baya zuwa wajen kowa, sai dai kai ka neme shi, amma aljani yana kawo kansa wajenka. Aljani ana gadonsa, ‘ya'ya da jikoki, amma ruhani ba a gadonsa. Aljani yana da sauƙin samu fiye da rauhani, domin shi hanyoyi da yawa ana samunsa. Wasu mata da hanyar, wasu ma za ka ga ta hanyar ƙazanta za ka ga sun samu nasu jinnin. Ruhani idan kuka ƙulla alƙawari da shi baya canzawa zuwa, baya canza zuwa, amma akan samu akasin sa wani lokaci, musamman ga rauhani, musamman ga jinnu.
Mutane da yawa suna tambaya ta na ba su hatimi mai aiki mai muni ko hatimi mai muni domin tana kawo dukiya. Wannan sirri da yawan mutane sun san shi, sai dai ba su ba da shi ba ko ba za su iya ba ku shi ba. To mu sani ba sai ka yi mummunan sirri ko sai ka bi mummunan hanya za ka tara dukiya ba. Duk irin waɗannan hanyoyin da ake a ce a yanka kan biri, a yi aiki da alade, a yi aiki da baƙin bunsuru, a yi kaza, duk mun san su. Amma irin waɗannan hanyoyin suna kau da mutum zuwa ga imani, ya zama ba a samu duniyar ba, lahirar ba a same ta ba. Shi sa ba mu kawo muku su. Shi sa muka fi kawo muku waɗannan hanyoyi na rauhani wadda suke da kyau, suke da tasiri, suke da amfani ga dukkanin wanda zai mu'amala da su insha Allah. Idan neman ƙarin bayani za a iya kiran mu a 081 300 10609 ko a kira a 080 34 31 21 38. Wannan shine ɗan ƙaramin tambihi game da rauhani ko game da hadimi. Da haka 'yan uwa, muna masu baku shawara akan hulɗa da hadimi ko hulɗa da rauhani, ko nawa mutum zai kashe tana da matuƙar amfani. Kuma harka ce da take buƙatar haƙuri. Idan ka nema ka yi haƙuri, kar ka cika yawaita nema-neman, domin in ka nema ka ɗan tsaya kai shiru, tabbas in Allah da in dai ka same su ko an haɗa ka da su na gaskiya za su zo gare ka. Da haka kada ka yi gaggawa, in ka kira wannan ka kuma koma ka kira wancan, ka kuma koma ka kira wancan, za ka dinga rigingimu da su. Idan ka kira wani sai ka tabbatar da tsawon lokaci bai zo ba. Sannan idan kana jin motsi ko kana jin wani abu a hannunka ko hannu na maka nauyi ko yawan ciwon kai, to yana nufin su wannan rauhanan ko wannan jinnin sun fara sauka jikinka. Don haka kar ka nemi wasu, ka tsaya, in Allah da zuwa gaba za su bayyana. Sannan kuma hadimi akan kira shi cikin dare ɗaya ya kawo dukiya da dai sauransu. To shi sa insha Allah muka zo muku da wannan zobe, mun sa shi gashi kuma mun kuma ƙara dawo da shi da cikakken bayani. In Allah da za mu yi bayani kuma akan hadimi da kuma su sauran iskokai wadda ake mu'amala da su. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Don neman ƙarin bayani za a kira 081 300 10609.